To, mata iyayenmu, mata ƙannenmu, mata abokanmu, mata kuma yayyenmu. Wasu sirrika ne nan kaloli, a ciki akwai daɗi na ƙasa, akwai ihun ka banza ango, akwai tarkon sama, akwai ki faɗa in cika, akwai turaren bita zaizai, akwai baƙon yanayi, akwai ina neman ki sulhu, akwai kogin daɗi, akwai zinaren haɗi, akwai arangama. Zan muku bayanin su ɗaya bayan ɗaya, ku kashe kunnen ku. Akwai ruwan bita zaizai. Sannan a ciki akwai sabon haɗin bujen kishakaf. Wannan bujen kishakaf ne amma ba irin wanda muka saba talla ba. An ƙara wa wannan magunguna, an ƙara masa garanti. Wato shi haɗin bujen kishakaf bayan yana ƙara wa mace daɗi kamar zuma, yana ƙara ni'ima kamar kogi, kuma yana jan hankali da mallaka. Sannan ne yana sa ki ji ki a cikin ni'ima sosai, yana sa ki burge mai gida, yana sa namiji ya ji ki a zuciyarsa ko yana tare da wata mace ke ce a ransa. Sannan zai ringa jin daɗin ki yanda kika san kina caccanza masa kala. Tunda in ka ci shinkafa da wake, ka ci jollof, ka ci dankali, ka ci garau-garau, za ka ji duk abincin duk daban ne. Ka ci farfesun kifi ko na kayan ciki duk daban ne. To shi ma wannan haka. To bari in zo bayanin waɗannan. Da farko bari in fara da daɗi na ƙasa. Shi wannan daɗi na ƙasa magani ne na mallaka, magani ne maganin miji mai ruwa, mai neman mata, ko miji mai walaƙanta mace wanda ake so ya dawo hayyacinsa. Sannan sai wannan shi kuma ihun ka banza ango, ɗiɗɗiba ake yi kaɗan kaɗan. Shi ihun ka banza ango wanda duk rashin yanda namiji wai baya nuna daɗi ko baya ihu ko baya rikicewa a kanki, in kika yi amfani da shi zai yi. To in kika yi amfani da ihun ka banza ango, to ranar sai ya nemi maceta, zai ringa ihu yana washe baki, yawuna da lala kina shafe masa, yana buɗe akawun yana faɗin ɗiba, yaga, kwasa, ɗauki abin da kike so ‘yar uwa, ai ban da irin ki a duniyan nan. Ga kuma tarkon sama, tarkon sama mai kama aljani. Shi ko yanda kika san an yi wa namiji mari, kin sa irin sarƙan nan ta gidan yari, ta gidan kaso, idan an damƙe mutum wacce ake sa ɓarayin gwamnatin nan namu hannu da ƙafa da wuya. To kin damƙe shi kenan fa, duk wata mace sai dai ta gan shi a ɗaure ta yi wasa da shi haka nan da kika san katun, amma ke kika ɗaure shi kuma kina hannunki. To da yadda Allah sai yanda kike so. Sannan ne ki faɗa, ki faɗa in cika, ki faɗa in cika kenan, ɗan bala'in sirri. Shi ma na mallaka ne, na ƙara daɗi, na shiga zuciyar namiji, na damƙe shi, wanda zai ji a duniya in an ce me ya ƙaddararsa zai ce ke ce, saboda ba zai taɓa iya rabuwa da ke ba. Sai turaren bita zaizai, shi kuma a kwalabe muke ɗibarsa. Ƙanshinsa kawai ake so namiji ya ji. Yadda kika san ƙanshi yana nisa a zuciyar namiji, to haka zaki nisa a ransa. Ko saurayinki ko mijinki ko namiji ya shafa wannan, to sai kin ji soyayyarsa a zuciyarki, ballantana ke ki shafa. Tsakani da Allah yana da kyau, don haɗi ne na malamai, turare ne mai kyau. Sai baƙon yanayi. Shi kuma baƙon yanayi sirri ne wanda in kika yi amfani da shi namiji zai ji ya shiga wani yanayi wanda in kyautar ke koma masa kika ce ya baki, da yadda Allah zai baki ita. Don yanayi ne zai shiga wanda hankalinsa zai kau. Ana ɗibar sa kaɗan a ɗan shafa shi a nonuwa, sannan sai a yi matsi da shi. Da yadda Allah duk iya fitina da taurin kai da rashin jituwa da ke da namiji sai ya dawo miki. To sannan ne ina neman ki sulhu, gashi nan. Shi kuma mallaka, shi bayan ya tsuke mace ya game ta ya haɗe ta ciki da waje ya maida ita kamar budurwa, yana mallaka, yana ƙara daɗi, yana sa ki shige ki faɗa tsundum a zuciyar namiji, yana sa kyauta, yana sa namiji ya ji duk duniya ba irin ki. Ko laifi ya miki zai zo ya durƙusa ya ce ‘yar uwa don girman Allah ke ce gata na, ina neman ki sulhu, ki yi haƙuri. Sannan ga kogin daɗi. Shi kuma kogin daɗi yana sa ma'aurata su ji daɗi, su ji daɗi sosai. Ki gamsar da namiji, ki gamsar da shi ta yadda zai ji ba mace da za ta iya gamsar da shi sai ke. To yana da kyau. Sannan ne ga zinaren haɗi. Shi kuma zinaren haɗi, haɗi ne wanda a fannin haɗin magani dai sha yanzu magani yanzu aikinsa kamar yankan wuƙa. Sannan ne ga kuma arangama, wato arangama artabu, filin maza da mata kenan, filin sukuwa. Ina gaya miki yadda kika ji an ce arangama haka za ku kwasa arangama da shi. Kina gudu kina faɗin ɗan uwa bari haka, yana faɗin na rantse da girman Allah ba zan bari ba saboda daɗin da nake ji naki yanda kika san kogin Hira. To akwai na nono, na ɗuwawu, na infection, na mallaka, na farin jini, na karya sihiri, na neman mijin aure.